أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Yanwa assalamu alaikum wa rahmatullah. Lalle yana daga cikin damuwa a lokacin da mutum zai haddace abu ya neme shi ya rasa, ko kuma ya dinga samun wahala kafin ya haddace, ko kuma da zarar ya haddace ya neme shi ya rasa. Da yawa daga cikin wasu mutane Allah ya jarabce su da raunin ƙwaƙwalwa, wasu kuma za ka ga za su haddace ɗin amma lokaci ƙanƙani sai ka ga abin ya rikice musu, sun kasa gane ina ne gaba ina ne baya. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa babu wani abu da za ka roƙi Allah face Allah ya baka wannan abun, matuƙar wannan abun maslahar ka ne samunsa. Za mu kawo muku wasu hanyoyi ko mu ce wasu addu'o'i da za mu bi daki-daki, wanda insha Allah in dai mun bi su kamar yadda za mu zayyana, za mu samu sauƙi ko kuma za mu samu waraka daga dukkanin wani raunin ƙwaƙwalwa ko kuma rashin haddace abu da muke son mu haddace, ko kuma za ka ga aji mutum shi kaɗai ake bari a baya a duk lokacin da aka yi jarabawa, za ka ga shi yake zuwa na ƙarshe ko kuma abin da ya kama da haka. Ga addu'ar kamar yadda za mu lissafa. A lokacin da ka ɗauki littafi za ka fara karatu, kafin ka kara karatun za ka karanta wannan addu'a. Bismillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra ad-dahirin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai mataki na biyu, a lokacin da ka buɗe littafin zaka karanta wannan addu'a kamar haka: Allahumma iftah alaina hikmatak wanshur alaina rahmatak ya dhal jalali wal ikram. Wannan kenan. Sannan sai mataki na uku, ita wannan zaka karanta ne a duk lokacin da ka gama yin sallah guda biyar da muke yi a rana. آمنت بالله الواحد الأحد الحق لا شريك له وكفرت بما سواه. Sannan sai mataki na huɗu shine wasiyar wani adibi kuma khatibi, babban malami ne, ana ce masa Shihabuddin Abul Fatah, ɗan ƙasar Misra ne. Wannan malamin shi ke ba da labari yake cewa daga cikin falala na wani shehi malaminsa shine Salih Shihabuddin Ibn Ahmad. Wannan malami shi ma ya kasance faqihi ne, ina ga cikin malamai wanda suka rayu a ƙarni na 9 bayan hijira. Wannan malami yake cewa a duk lokacin da zaka fara karatu ko zaka fara haddace wani abin da kake son ka haddace, to a kullum ana buƙata ka karanta wannan aya sau 10 a rana. Wannan aya tana ga cikin Suratul Anbiya, aya ta 79. بسم الله الرحمن الرحيم. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. صدق الله العظيم. Bayan ka karanta wannan aya, sai ka karanta wannan addu'ar kamar haka, wanda mun ce za mu dinga karantawa ne sau 10 a rana. Ga addu'a kamar haka: Ya hayyu ya qayyum, ya rabba Musa wa Harun, wa ya rabba Ibrahim, wa ya rabba Muhammadin alaihi wa alaihim salatu wassalam, alzimni alfaham وارزقني العلم والحكمة والعقل برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.